Al'ajabin duniyar wata. Tsawon lokaci da zarar mun ɗaga kai mun kalli wata yakan kasance yana ba mu sassanyen al'ajabi. Shi ke haskaka duniyarmu a lokacin talatainin duhun dare. A taƙaice ma iya cewa wata ya zama mana abokin rayuwa, domin babu wani dare ko wani yanayi da wata baya fitowa. Sakamakon tarin ababen al'ajabi da wata ke da shi ya sa mutane kokwanton cewa akwai jirgin 'yan sama jannati a cikinsa. A game da abin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai iya yi, babu wani abin mamaki. Don haka muka kalli waɗannan ababen al'ajabi game da wata ta fuskar kimiyya da kuma tarihi. Kai dai kasance tare da tashar mu ta duniyar mu domin zuwa kan wata mu ga me yake ɗauke da shi. Girman wata, tazararsa da duniya, kuzufin wata da kuzufin rana sun isa su tabbatar mana da cewa ba haka kawai wata ya wanzu ba. Domin sanin wata a matakin farko, kalli wannan bidiyon namu mai suna abin mamaki game da wata.
Wata shine tauraro ɗaya tilo da duniyarmu take da shi. Baya iya samar da haske a karan kansa kamar yadda sauran taurari irin su rana suke samarwa, face yakan canja wa hasken rana alƙibla zuwa ga duniyarmu a yayin da rana take iya haska shi.
Akwai tarin hasashe game da samuwar wata, amma fa dukkansu an kawar su gefe banda ƙwaya ɗaya, sakamakon samun casgaro ga duk hasashen da aka bujiro. Ɗayan kuma shine ya fi ba da ma'ana bisa ga hujjoji da masana kimiyya suka samar. Hasashe na farko na cewa wata ya samu ne lokaci ɗaya da samuwar duniya. Ma'ana dai lokacin da aka halicci duniya sauran burbushinta ya ci gaba da kewaya ta daidai da gudunta har ya tare a gu ɗaya ya zama guda, shi ya samar da wata. Casgaro game da wannan hasashen shine, in har dai wata ya samu ne lokaci ɗaya da duniya, ya aka yi duniya take a karkace, abin da ake cewa tilt, amma shi kuma yake a tsaye cak? Sa'an nan kuma dai ya aka yi duniya take juyawa amma shi kuma baya yi? Kuma dai ya aka yi shiryuwar goyon goyon sinadaran da ke cikin duniya ya sha bamban da na wata? Kamata ya yi komai nasu ya kasance iri ɗaya tun da tare aka yi su. Hasashe na biyu kuma cewa yake wata ya samu ne sakamakon wani dutsen sararin samaniya ko kuma wani abu makamancinsa da ya zo wucewa ta kusa da duniya, maganaɗisin dandankwanta ya zuƙo shi kuma ya ci gaba da riƙe shi har zuwa yanzu. A ƙarƙashin wannan hasashe kuma wasu na cewa wani ɓangare ne na dutsen sararin samaniya ko wani abu makamancinsa ya zo ya karu da duniyarmu, inda sakamakon burbushin jikin su biyun ya tare guri ɗaya ya samar da wata. Amma waɗannan hasashe suna da 'yan matsaloli da suka gagara warwarewa, wadda hakan ta tilasta kawar da su gefe, domin masana kimiyya sun tabbatar da cewa sinadaran ƙwayoyin halittar wata iri ɗaya ne da na duniya, wadda hakan ya narkar da wannan hasashen, domin da hasashen ya kasance gaskiya ne to da an samu bambanci a ƙwayoyin halittunsu tunda sun kasance daban-daban ne. Kuma ma kamar yadda hasashen masanin kimiyya mai suna Isaac Asimov ya faɗa, wata ya yi girman da ba zai yi ba duniya ta iya zuƙo shi daga wani gun, kuma da fasalin wata ba zai daidai da fasalin da'ira ba. Kazalika hanyar da yake bi domin kewaye duniya ita ma ba za ta yi daidai da da'ira ba. A wani hasashen kuma ana cewa lokacin da aka halicci duniya wani ɓangare daga jikinta ya ƙwace ya ci gaba da kewaya ta kamar dai hasashe na farko. Sai dai wannan hasashen na cewa ɓangaren da ya ƙwace ɗin shine ya zama kwarirrika, sanadiyyar samun tekuna kenan. Amma dai shi ma wannan hasashe yana da nashi casgaran. Sinadaran da ke ƙarƙashin teku ba su kai na kan wata jimawa ba, nesa ba kusa ba. Bayan duk waɗannan hasashen akwai tarin al'ajabi game da wata a karan kansa wadda ke haifar da ɗimbin tambayoyi. Misali, shekarun wata sun fi na duniya kuma za su iya fin na rana ma. Shekarun duniya bisa ga ƙididdigar masana za ta kai kimanin shekara biliyan 4 da miliyan 600. Amma shekarun dutsen da aka ɗauko daga kan wata ya kai shekaru biliyan 5 da miliyan 300. Sa'an nan ƙasar da dutsen ke kanta ta girmi dutsen da shekara aƙalla biliyan 1. Wasu na ganin cewa dutsen da aka ɗauko daga kan wata bai zama lallai a ce asalinsa a kan wata yake ba, face zai iya yiwuwa a ce irin duwatsun sararin samaniya ne daga wani gun. Har ila yau wata ya yi kama da ya fi duniya girma a ido kawai sakamakon Ƙasar da ke kansa ba ta sauyawa, saɓanin ƙasar duniya da dabbobi da tsirrai suke canzawa su zama ƙasa. Tauraron ɗan Adam. Ko ka san meye tauraron ɗan Adam? Na'ura ce da ake harba ta saman duniya inda za ta rinƙa kewaye duniya kamar yadda wata yake kewayawa, ko kuma ta rinƙa kewaye wata ko wata duniyar makamanciyarta domin samun bayanai game da abin da take kewayawa. Jirgin 'yan sama jannati da ake kira da International Space Station ko ISS, wadda ke ɗauke da 'yan sama jannati, ya kasance yana irin wannan kewaye duniyar ko da yaushe. Kuma akwai na'urori da yawa da ke irin wannan kewaye duniyar a duniyar mu da ma wasu maƙota duniyoyin irin su Mars da Venus. Akwai zarge-zarge da yawa da ke cewa watanmu ma tauraron ɗan adam ɗin mutanen wata duniyar ne da suka sa ido a kanmu. Hakan na nufin fa cikinsa a kwakware yake kenan. Akwai dalilai da ke mara wa wannan hasashe baya. Dalili na farko kuwa shine cikin na'urorin da masu zuwa kan wata suka kafa a kansa, ɗaya daga cikin na'urorin ta ɗauko hotunan sinadaran narkewar ruwa a sararin saman wata na tsawon awa 14. Kuma gunda sinadaran suka rufe ya kai sama da tsayi da faɗin mil 100-100. Tambaya a nan ita ce, ta ya aka samu ruwa a kan wata? Duwatsun da ke kan wata na da ƙaƙƙarfan sinadarin kurar ƙarfe. Saɓanin duniyar mu, wata ba shi da maganaɗisin dandanko kwata-kwata. A watan Nuwamba shekarar 1958, wani masanin ilimin sararin samaniya ɗan ƙasar Rasha mai suna Nikolai A. Kozyrev da ke aiki a mahangar samaniya ta Crimean Astrophysical Observatory ya ɗauki hoton wata jar danja a kan wata tsawon awa guda. A zatonka me zai kawo danja a kusa da ramin Alfonso da ke kan wata? Kazalika a shekarar 1963 wani masanin ilimin sararin samaniya da ke ƙasar Amurka a mahangar samaniya ta Lowell Observatory ya ɗauki hoton wata jar danja a kan watan. Waɗannan bayanai guda biyu sun tabbatar kuma an ƙarƙare da cewa jar wutar da suke gani iri ɗaya ce domin ta ci gaba da bayyana akai-akai. Kuna ganin zai yiwu a samu ƙwan lantarki a kan wata haka kawai? Bisa la'akari da girman wata da kuma kasancewarsa 1/4 girman duniya, ya kamata a ce nauyinsa ya kai 1/4 na duniya. Amma kash, nauyinsa ya yi kaɗan sosai bisa ga yadda aka zata. Dalili ɗaya ne zai iya sa hakan ta faru shine tabbacin cewa wata cikinsa a kwakware yake. A shekarar 1962 wani ma'aikacin hukumar sararin samaniyar Amurka NASA mai suna Dr. Gordon MacDonald ya ƙara tabbatar da cewa bisa ga bayanan da suka tattara a game da wata na tabbatar musu da cewa akwai yiwuwar cikin wata a kwakware yake. Har ila yau dai Dr. Sean C. Solomon, wadda ya yi aikin tattara bayanan tauraron ɗan adam da ke kewaye wata, ya tabbatar da cewa rashin samun maganaɗisin dandanko a kan wata zai yi ne kawai in har cikinsa a kwakware. Shahararren ɗan sama jannatin ƙasar Amurka mai suna Mr. Carl Sagan ya ƙara mana hujjar cewa matuƙar wata ya samu ne kamar yadda duniya ta samu, to da ba za a samu cikinsa a kwakware ba. Wannan fa kaɗan ne kawai daga cikin shahararrun masana masu tabbatar da cewa can cikin wata a kwakware yake, kuma akwai yiwuwar samun wasu halittun a cikinsa. A ranar 19 ga watan Nuwamba shekarar 1969, 'yan sama jannatin Apollo na 12 sun jefa kayan aikinsu masu nauyi da niyya zuwa kan wata, nisan mil 40 daga inda suka sauka. An samu girgizar ƙasa a kan watan tare da yin wata irin ƙara kamar an buga ƙararrawa tsawon kimanin awa guda, tana raguwa a hankali kamar yadda ƙararrawa take. Kazalika su ma 'yan sama jannatin Apollo na 13 da niyya suka jefa roket ɗinsu na uku a kan watan. Sakamakon duk iri ɗaya ne da na 'yan Apollo na 12. Sai dai kasancewar wannan rokar ya fi na baya nauyi, na'urar auna girgizar ƙasa da ke kan wata ta sanar da cewa wannan ƙarar ta ɗau awa 3 da minti 20 kuma ta yi tafiyar zurfin mil 40 a can cikin wata. La'akari da waɗannan sakamakon, idan da duniyarmu aka jefa wa wannan rokar, to da girgizar minti ɗaya tak za ta yi, kuma ba za ta yi ƙara kamar an kaɗa ƙararrawa ba. Duba da waɗannan dalilan gwaje-gwaje ta sa dole mu yarda da cewa cikin wata fa haƙƙun akwakwaren yake. Duk da haka waɗannan abubuwan mamaki ba su tsaya a nan ba.
Babu shakka hanyar da wata yake bi wajen kewaye duniya to da niyya aka sa shi a gun, domin ba zai taɓa yiwuwa a cewa ya hau wannan hanyar ba. Dukkanin watannin da ke unguwar taurarinmu babu watan da yake da fasalin da'ira kuma lokaci guda hanyar da yake kewayawa ita ma kamar da'ira in ban da watanmu. Ɓangaren da ya fi nauyi a jikin wata shine kuma ɓangaren da ya fi kusa da duniya. Kana ganin hakan bai kamata a ce ya hana wata tsayawa daidai ba tare da hautsina shi, amma duk da haka a tsaye yake cak. Babu shakka nauyin wata, gudunsa, hanyar kewayawarsa, tazararsa da duniya abubuwa ne wadda aka shirya da niyya. Babu shakka ba wai haka kawai ya samu ba. In ka ce ba haka ba, to ta ya za ka iya yin bayanin yadda aka yi girman wata da tazararsa da duniyar mu yayi daidai da girman rana kai da kai a lokacin kuzufin rana, duk da cewa rana ta fi wata girma sama da sau 400? Idan har muka tattara dukkanin abin da muka sani guri guda, a ƙarshe dole mu ƙarƙare da cewa an halicci wata ne daban kuma da niyya a matsayin tauraron ɗan adam, domin a dukkanin watannin duniyoyin da muka sani babu wadda ke da irin daidaituwar alaƙar duniyarmu da watanmu suke da shi. Akwai al'adu da yawa a faɗin duniya da ke ba da labarin lokacin da babu wata a sararin samaniya, da kuma abin da ya faru lokacin da wata ya bayyana, da kuma labarin wasu irin mutane da ke cikin wata. Amma dole mu ja birki a nan. In mun dawo a bidiyonmu na gaba mai taken al'ajabin lokacin da ba wata a sama, za mu kawo muku waɗannan bayanai.